To kai a tunaninka me yasa ka yarda musulunci shine addinin gaskiya 100%? To a abubuwan da na gano wanda ya bani sha'awa sosai ya kuma ban mamaki shine rayuwa da kuma koyarwa Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah a gare shi. Ka san idan ana maganan wanda suka kafa tarihi sosai, wato a gidajen TV yammacin duniya zaka ji suna ambatan su Plato, Caesar wato Julius Caesar, sukan kuma ambaci Alexander the Great, su haura harkan su Napoleon da dai sauransu, sai su ƙi ambatan Annabi. Amma kuma ya kamata, saboda rayuwarsa ta daban ne, shi ma ya zo ne daga ɓangare na wannan duniyan kamar yadda Jesus ya zo, kamar yadda Musa ya zo, amma ba su ambatan shi. Kuma in ka lura da kyau, yanayin rayuwarsa yana da matuƙar muhimmanci. Ba wai ba su san shi ba ne, kuma sun san mutum ne na daban. Akwai abubuwan al'ajabi tare da wannan mutumin, kuma yanayin koyarwarsa ya yi kama da abin da na karanta a gospel, kamar littattafansu na Luke da kuma littafin Matthew. Ba wani abu ne ɓoyayye ba, ni ina gani. To ko da na ga koyarwansa sai na ga na gane cewa lalle da gaske yana ɗauke da kimar koyarwan jagorancin shiryarwa. Ni ban samu matsala da wannan ba, saboda na ga na fahimci dangantaka Annabi Muhammadu da Jesus. To in Jesus annabi ne, to Muhammad ma zai kasance haka, haka kuma in Musa annabi ne, to Muhammad ma zai kasance annabi, saboda sakonsu akwai kamanceceniya. Kuma kaga dukansu suna shugabantan al'ummai ne, suna karɓo dokoki kuma da umarnin Ubangiji, suna kuma shugabanta. Sai dai bambancin su shine shi Musa an tura shi Isra'il ne, shi kuma Annabi Muhammadu an turo shi ne ma dukkan al'umman da suke duniya. To me yafi burge ka dangane da Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah gare shi? Abubuwan da suka fi burge ni game da shi suna da yawa, sai dai wanda ya fi shine lokacin da Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah da al'ummansa suka yi nasara akan mutanen Makka, wato lokacin da suka karɓi Makka ta dawo hannunsu, da hanyar da yake tafiyar da abokan gabansa. To ina mamaki yadda turawan yammacin duniya suke kallon musulunci da wani irin hali. To da wani ne da Annabi ya halaka wa'innan mutanen. To me Annabi Yusuf ya yi lokacin da ya dawo na biyu wanda ya fi kowa ƙarfi a ƙasar Masar, kuma ya samu dama akan ‘yan uwansa wanda suka sayar da shi mabauta kuma suka bar shi ko ya mutu? To ya yi mu'amalanci wa'innan ‘yan uwansa? Kaga ya yafe musu, ya nuna musu aminci. To kaga irin wannan bayanan shine ya kamata a dinga danganta Annabi Muhammadu da shi. Lokacin da ya nasara akan ‘yan Makka, wato kafiran Makka, ya samu ƙarfi ƙarfi sosai, da ya ga dama da ya halaka duka wa'innan kafiran da suke Maka, amma ya nuna musu haƙuri. Kuma kaga wannan misali ne na halayen annabawa. Ina son turawan yammaci su dinga tunani, su san tarihin musulunci da yadda take. To su tamkar ba su sani ba, kuma hakan jahilci ne da kuma rashin bincike. To wani canji ka gani a rayuwa lokacin da kake ba musulmi ba da yanzu da ka musulunta? To rayuwata ta da da ta yanzu, zan ce maka ni kullum mutum ne mai neman inda gaskiya take, kuma in na same ta nakan bi ta. Ban yi tunanin zan sake samun gaskiyar da tafi wannan ba, kuma har yanzu ina daɗa bincike, sannan kuma ina daɗa gamsuwa. Sai dai da ina bincike ne, amma yanzu ina ganin na iso gida. To kaga a cikin gidan ina da sauran abubuwan da ya kamata in sani, shi sa nake daɗa bincikawa. To yanzu a duniya muna samun ƙaruwar marasa addini. Mutane da dama suna barin addinin Kiristanci tun ma ba a UK da Europe ba. To irin hakan da yake faruwa, kana ganin hakan ma yana faruwa ga addinin Musulunci? Mun ɗan yi wani bincike da wata Professor Linda Woodhood. Professor ce a King's College a nan London, shugaba ce wanda ta ƙware akan karantar addinai daban-daban. Ta yi karatun sociology akan addinai da kuma tunani da kuma yanayin mabiyan addinan. Ta buga wasu littafi watanni da suka wuce. Addini a ƙasar Britain yana ta daɗa raguwa, kuma har yanzu yanayin raguwan yana daɗa ƙaruwa tsawon shekaru 10 da suka wuce, kuma a tsammani ci gaba da raguwan zai daɗa ƙaruwa ne. Ta ce addinin da baya daɗa raguwa shine addini na Islam. Na je ƙasan Berlin kwanaki kaɗan da suka wuce, na samu damar magana da Azral Rashid, shi ya rubuta amsoshi daga Islam ga wanda ba su da addinai. Na karanta ya yaba musulunci kuma. Berlin shine ƙasan Britain na biyu. Ya zo yana gaya mun cewa kashi 40 na mutanen da suke zaune a Berlin musulmai ne yanzu. Kaga kason ya tashi sosai. Farkon musulmai a ƙasan sun zo ne a 1950s da kuma 1960s. Duk da wasunsu ba suna addinin musulunci sosai ba ne, suna da 'ya'ya kuma wanda suka kasance musulmai. To mun yi magana akan Professor Linda Woodhood, ya ce addinai suna raguwa saboda wasu dalilai na daban. Na ce masa to yaya matasan musulmai a Berlin ɗin, wanda shine ƙasa na biyu a Britain? Na ce suna sallah da azumi? Ya ce mun sosai, sun ma fi iyayensu riko da addini. To kaga abin da muke gani a Ingila in dai ana magana na musulunci ne. To ba ma maganan matasan suna riƙe da addinin su sosai ba ne, da kuma sallah da suke sau biyar kullum a rana, suna ninkuwa a addini fiye ma da inda iyayensu suke yi. Na ce hakan ya burge ni. To wani ma masanin Germany ya gaya mun, ya ce mun ma bar maganan Ingila, Germany ma haka abin yake, da kuma wasu ɓangarorin duniyan ma haka.
A Europe, musulmai ba sa rabuwa da imaninsu, suna ma riƙe da addininsu sosai, kuma haka yana nuna gaba za ta yi kyau. To me za ka ce ka ƙarfafa mutane gwiwa masu kallon wannan shirin wanda suna son Islam amma akwai abin da suke tunani? To akwai wani wanda na sani wanda shi priest ne a wani coci a Ingila. Shi priest ne tsawon lokaci a coci a nan London. Ya ce lokacin da ya karɓi musulunci ya samu wani tsananin soyayya da kuma abokantaka da son juna da bai taɓa ma tunanin irinsa ba. Ni ma kuma na samu hakan, duk da a cocin ma suna nuna soyayya da abokantaka. Amma ni dai abin da na samu a musulunci yana da zurfi sosai. To su sani ba za su yi zaman kadaici ba. A musulunci za ka samu yan uwantakan duk duniya ne. To amma babban abin farin ciki shine abin da musulunci yake bayarwa shine ka samu sanin mahaliccinka na asali. Zaka kuma san dalilin da yasa Ubangiji ya halicce ka. Ba wai ka zo kawai tara dukiya ba ne ko kuma wani abu daban. Saboda haka 'yan Britain da kuma 'yan America suka ɗauka ba sa mai da hankali da ainihin abin da yasa aka halicce su. Idan ka riƙe addininka sosai, zaka kare kanka daga yaudara, daga kuma cututtuka da dama. To yanzu mutane sun sa duniya a gaba, sai kaga kowa TikTok, Facebook da kuma son kayan alatu. To kaga musulunci yana baka daman kasancewa menene mahimmancin rayuwanka a wannan duniyan da kuma sanin mahaliccinka. Kuma a musulunci zaka san cewa rayuwar nan takaitacciya ne, kuma zaka fahimci akwai abubuwan da suka fi muhimmanci na wannan rayuwar duniyan shine rayuwa na ranar lahira. To hakan shi ake kira din, wato hanyar rayuwa na gaba ɗaya, kuma ya ƙunshi tunaninka da kuma aikinka na zahiri da kuma ruhinka da tattalin arzikinka da kuma siyasanka. A musulunci ba a bambanta addini da kuma harkan na rayuwar da kake yi. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin fifikonsa da sauran addinai. Kuma har yanzu musulmai ba sa riƙon sako-sako ma addinin da suke yi kamar yadda wasu suke yi. To ga wanda yake so ya bincike akan musulunci, wani shawari zaka bashi ta yadda zai faro? Ko kana ga zai iya yi ko ta yanar gizo-gizo? Gaskiya ba zan bashi shawarin yin Google ba, dan zai iya samun sakamako mai kyau kuma zai iya samu mara kyau. To ta yaya zai gane sakamako mai kyau da kuma mara kyau? Kuma gashi bai gama sanin me addinin ba. Da ma zan fi bashi shawari ya nemi littattafai na addinin musulunci ya dinga karanta su. Akwai wani littafin Jonathan Berg mai suna Yankowar Bayanin da Annabi ya yi, ya yi kokare ne gurin fassara ainihin maganganun Annabi da kuma nasarori da Annabi ya kawo ma rayuwar 'yan adam a wannan duniyan, da darasin Kur'ani da kuma Islam, shin da gaske ne ko gaskiya ne, tarihin Annabi da kuma hadisai da yadda ake fassara littafin Alkur'ani, ɗabi'u da yadda ake tafiyar da rayuwa domin samun tsira gobe kiyama. A ƙarshe me za ka gaya ma Kiristan da yake kallon ka a yanzu a haka? Zan gaya masa cewa idan ya duba littafin gospel ɗinsa, Jesus bai ce shine Allah ba, ya faɗi aikan Allah ne a littafin gospel. Allah shine Allah, ba Jesus ba. Jesus da kanshi ya faɗi a gospel. Wani mutum ya zo ya samu Jesus yake ce masa, "Good teacher, menene abin da zan yi in samu tsira kuma da rayuwa na har abada?" Jesus ya ce masa, "A Mark, me yasa kake kira na good?" Ya ce ba wani good sai dai God shi ɗaya. Ka san kuma na nan a gospel. Jesus shi yaƙi a kira shi da sunan Allah. Musulunci sun yi tarayya da Jesus akan wannan bayanin. To, ku dawo gurin Jesus na asali, za ku same shi a cikin addini na Islam. Ba za ku samu Jesus a cikin addinin Kiristanci ba.